A yanzu dai haka Salinga TV ya leko Ali Aqil Road, kuma muna daidai anguwan Sarki Kaduna, inda can za ku iya hango husumiya na babban masallacin Sultan Bello da ke ainihin garin Kaduna. Wanda yanke in ba dan wannan doka da aka sa na 24 hours ba, to ina tabbatar ma masu kallon wannan ainihin program din yanzu haka da sun fara ganin mutane yanzu haka da dadduma an fara haraman ainihin zuwa masallaci domin a sallaci Juma'a. To amma saboda a nan jihar Kaduna an ba da doka na rashin fita, kowa ya zauna a gida na awoyin da ainihin gwamnati ce a zauna. To wannan ina ganin shi yasa aka yi biyayya, kuma babu wanda yake ƙoƙarin ya ainihin bijire ma wannan doka da aka bayar. Gaba gare ku za ku iya hango masallacin. Kamar yadda na ce ne, inda da ne da yanzu haka ɗin nan gurin za ku iya ganin motoci ne an riga an faka ta, kuma wayansu za a gansu da dadduma da yara da manya an haramin shiga ainihin masallaci domin a gabatar da sallan Juma'a. To amma gashi yanzu titin kana iya ganin ma empty ne, babu kowa. Ga maharaban masallacin shi ma kana iya gani babu ainihin kowa a cikin ƙofar ma masallacin ma. Za mu iya cewa duka kofofin na gabas da yamma, kudu da arewa, duka zan iya hangowa daga nan a kulle suke. Alamu dai an yi biyayya kenan, babu wani wanda ya za mu iya cewa ya saba ma wannan doka a nan jihar Kaduna domin ya ce ya shi za shi ainihin ya sallaci masallaci. Ko da ma mutum ya zo, to magana na gaskiya gurin da ya rufe yake. Yanzu haka mun doso hanyar shiga Kawo.